Dausayin Shirya na 66. Idan kana so gaskiya ta yi sauƙin faɗi a harshenka, kuma mutane su kiyaye ka, to ka nisanci kwaɗayi, kuma kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Dausayin Shirya na 67. Ana haƙuri da ƙishin ruwa a nan duniya domin neman ruwa da inuwa a ranar alƙiyama. Don haka, kasance mai yawan azumin nafila a nan gidan duniya domin neman dacewa da inuwa da ruwa mai sanyi a lokacin tsananin ranar alƙiyama. Dausayin Shirya na 68. Idan kana so ka kasance cikin alherin Allah, to ka dage wajen neman ilimin addini. Domin an karɓo daga Mu'awiya ibn Abi Sufyan, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, dukkan wanda Allah yake son shi da alheri sai ya sanar da shi addini. Bukhari ya fitar da wannan hadisin da Imam Muslim. Don haka dukkan mai neman alkhairi sai ya dage wajen neman ilimin addini. Babu alheri ga wanda ya shantake baya neman sanin yadda zai bauta ma mahaliccinsa. Dausayin Shirya na 69. Duk lokacin da ka yi nufin faɗin aibin wani mutum, to ka tuna da naka aibin, domin babu makawa wata rana sai an faɗi naka aibukan. Dausayin Shirya na 70. Kar ka zamto daga cikin mutanen da suke nuna ma mutane yadda za su yi ma Allah biyayya, amma kai kana saba masa. Kuma ka nemi tsarin Allah ya kare ka, kar ka zama gada wanda ake takawa a tsallaka zuwa aljanna, amma kuma kai a ƙarshe a shigar da kai inda ba aljanna ba.